Yadda za ku samu kyautar ₦20,000 a application na PalmPay. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da ku bi domin ku samu ₦20,000 a application na PalmPay. Na san wasu daga ciki suna cin karo da hotuna, wato screenshot na shaidar an tura wasu ₦20,000 a PalmPay, wasu kuma suna ta ganin rubuce-rubuce kan cewa ana samun kuɗi wato 20,000 ta wannan application na PalmPay. Duk da wasu suna kamar ba gaskiya ba ne, to amma suna jira su ji daga, domin na samun tambayoyi daga gare su kan cewa ya meye gaskiyar wannan abin. To haka ne, duk wanda kuka ga ya ce ana samun 20,000 nan, eh tabbas haka ne. A yau a cikin wannan bidiyo zan nuna muku kuma yadda za ku yi domin ku fara samun wannan application, wannan kuɗi ₦20,000 a application na PalmPay. Amma kafin mu shiga ga cikin bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like na bidiyon nan kuma ka yi share ɗinsa domin wasu amfana. To da farko dai, ga waɗanda ba su da PalmPay ɗin, su duba ƙasan wannan bidiyo, wato description, akwai link, sai ku yi downloading. Idan already kana da account a kai, to idan baka da shi, ka samu wani sabon layi wanda baka taɓa rijistar PalmPay da shi ba, sai ka shiga link ɗin. Bayan ya kawo ka, sai ka yi rijista. To bayan ka gama rijista, idan ka buɗe shi, cike-cikensa da sauransu duka na san wannan duk za ku yi insha Allah. To yanda abin yake shine, a baya na kawo bidiyo akan yanda ake samun wannan kuɗi ₦20,000. To daga baya sai suka rufe abin, amma yanzu sun sake dawo da shi. Da haka idan baka yi rijista ba, ina sake faɗa, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, ka danna link ɗin kai tsaye za ka ga ya kawo ka ka yi rijista, sai ka yi rijista da sabon layin da baka taɓa amfani da shi ba. So bayan ka gama rijista, yanzu sai yanda za ka yi, wato da farko idan ka gama rijista, za ka shiga nan setting ɗinka domin ka yi verifying na account ɗin naka, wato ka sa NIN number ka ko BVN ɗinka, wanda idan ka sa za ka samu 500, NIN number 250, BVN 250, kaga 500 kenan, nan ma kuma za ka iya cire ta nan take. So kuma yanda aka samu 20,000 ɗin shine, idan ka zo daga ƙasa wannan wajen services ɗin, to akwai inda aka rubuta more, sai ka danna. Idan ka danna nan, to sai ka shiga wannan. Idan misali baka ga wannan ba, abin da ake so a shiga dai wannan wurin da aka rubuta win big, to nan za a shiga. So amma idan baka ga wannan ɗin ba, ka yi amfani da wannan more ɗin ka danna, abubuwan za su buɗe da yawa. Sai ka duba inda aka rubuta win big, sai ka duba ka ga a ina yake. So sai ka duba shi, yawwa, ga shi a nan an rubuta win big, sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna wurin kamar haka, to za ka ga ya kawo maka waje kamar haka, wanda ga shi nan suna buƙatar ka cike wannan, wato ga shi nan you need ₦33 domin ka cike ya zama ₦50,000. Wato za su baka 100,000, 20,000, 19,000 ne da wajen 900 da wajen 60 da wani abun. To abin da suke buƙata kawai ka cike wannan wurin. Shi kuma ya za ka cike shi ne ta hanyar inviting. To kawai sai ka danna invite. Bayan ka danna inviting, za su baka code, wato wannan code ɗin shine ake buƙatar duk wanda ya rijista ya sa. Idan ma bai sa ba, so idan ya yi amfani da link ɗin ka ya danna nan wurin, za su kawo shi link, gashi nan, sai ya copy. To sai kai ta turawa har sai ka samu kamar mutum biyar sun yi rijista, to za ka ga wajen ya zama 20,000. Yana zama 20,000, sai ka je ka yi claim ɗinsa, nan da nan kuɗinka zai dawo cikin balance ɗinka. Idan ya dawo cikin balance ɗinka, nan da nan za ka ga ka cire kuɗinka ba tare da wani wannan ba. Bayan ka gama ya je 20,000, idan ka zo ka danna nan inda aka rubuta withdraw, to sai ka danna shi, za ka ga ya kawo maka kana buƙatar wannan. Duk idan ka inviting ai mutum ya je ya rijista da link ɗinka, za ka ga nan yana raguwa yana raguwa haka har ya dawo dai sun kai claim wannan nan wurin ya zama 20,000. Da zarar ya zama 20,000, to shi kenan, sai dai kawai ka je kuɗinka in ka yi withdraw, za ka ga ya shigo cikin balance ɗinka na shi wannan application. Daga nan kuma sai ka yi withdraw ɗinsa zuwa account ɗinka da kake so, in ma nan kake so ka bar shi dai da sauransu. To wannan shine hanyar da za ku bi domin ku samu wannan kuɗi ₦20,000 a application na PalmPay. Kamar yadda kuke gani, mutane suna ta yi, za ka ce mutum zai ce ka yi rijista ko ka biyo shi ya koya ma yadda za a yi. To wannan shine, duk da na yi bayani a baya kuma mutane da yawa alhamdulillah sun samu. To yanzu ma haka sun sake dawo da abin. Sai a yi ƙoƙari a yi. Idan baka da sabon layi sai ka yi, idan kana da sabon layi sai ka yi ƙoƙari ka je ka yi, ka duba ƙasan bidiyon nan, wato description, sai ka yi rijistar. Allah ba da sa'a. Sannan akwai, wato abin yana expire ne a cikin kwana 2. Idan har baka haɗa, misali yanzu kamar na shigo yanzu, to idan ban yi inviting mutane kamar biyar ba sun zo sun yi rijista, to a cikin wannan kwana biyun, to shikenan wannan offer ta banne, sai dai washe gari in sake. Ko da ka nemo mutum huɗu sun yi rijista ko uku sun yi rijista, kaga saura biyu, sai kuma abin ya cika kwana 2 ba kai ba, to shikenan wannan kuɗin naka abin ya dawo baya, sai dai ka sake generating wani code ɗin su baka, sai ka je ka sake inviting. Kun gane ai? Sai ka sake inviting, ka sake tara wannan mutanen a cikin kwana 2 da ake so.
Ka haɗa wannan wajen ya zama 20,000, shi ne aka samu dama ciki. Saboda haka idan ka san kana da mutane ko kuma kana da waɗanda abokai wanda ba su yi rijista da PalmPay ba, ko kuma suna da wani line wanda ba su yi ba, to sai ka yi. Amma a wayarka kai babu dama ka yi, wato ka yi account kamar ɗaya, biyu zuwa sama haka, no, sai dai ka yi da guda ɗaya. Idan kuma kana da mutane, sai ka nemo wasu sai zo su yi. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Sai ga wanda bai yi ba sai ya shiga link ɗin, ya shiga ya je ya rijista. Allah ya ba da sa'a. Na gode.